أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirin Almahdiyul Muntazar. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallonmu, gashi malam Allah ta'ala ya bashi dama halartowa. To kuma kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, sai a dakace mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa inda za mu shiga cikin shiri. To kuma idan ba a manta ba, shi wannan shiri na Almahdiyul Muntazar, malam ya yi mana shinkiɗa, ya kuma yi mana karatu dangance da shi Imamu Mahdi alaihi salam zai kasance jika ne na manzon Allah daga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kuma zai kasance jika ne da ɗa ne daga cikin ɗiyan Imamu Hussein, wato nasaban shi tana tuƙewa ne ga Imamu Hussein. Bayan malam ya kawo mana hadisin da waɗansu suka ta yi cewa shi Imamu Mahdi alaihi salam ɗa ne ga Imamu Hassan Almujtaba alaihi salam, kuma malam ya nuna mana a ƙarƙashin dalilai ingantattu cewa wannan hadisi hadisi ne na bogi da bai inganta ba. To insha Allahu sai ku kasance tare da mu ku ji sabon karatunmu na wannan sati. Akar makala, bayan abin da ya gabata na waɗancan satuttuka, kuma na tabbatar wannan karatun ya amfanar insha Allahu. To sai tambaya ta yau: shin Imamu Mahdi alaihi salam yana raye a wannan zamanin da muke, an aife shi, ko ku a'a a wani lokaci mai zuwa za a aihe shi? Wannan ita ce tambayar da insha Allahu malam nake so a amsa min. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, Babu shakka cewa yanzu ne za mu fara kashi ko kuma bahasi ko makɗa'i na Ɓangare na asasi akan abin da ya shafi bahasi akan Imam Mahadi alaihi salam.
Akramakallah. na ɓangare na farko ke.
Kamar yadda na yi ishara a zaman maki biyu ɗin da suka gabata, cewa a darasin da ya gabata kan cewa nasabar Imam Mahadi alaihi salam tana tuƙewa ne zuwa ga Imam Hassan alaihi salam, ko tana tuƙewa ne zuwa Imam Husaini alaihi salam, yana daga cikin guraren da malami zai bayyana a matsayin shi na malami. Yana cikin guraren da malami zai karɓa sunan ma'abuci bincike da bin diddigin al'amurra. Wannan bahasin da za mu yi a yau, ko kuma za mu fara a yau, daga nan ne fa'idar da muka faɗi ta tun farkon wannan shiri ɗin, cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu baya da imami ya yi mutuwar jahiliya. Idan ya zama cewa Imam Mahadi alaihi salam yana raye a wannan zamanin, wannan kaga yana da sauƙi mu gano wane ne imamin mu, musallama mishi, mu yi mishi mubaya'a, ta yanda gobe kiyama idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu, a zamaninku kun yi riko da imami ko ba ku yi riko ba?
Za mu iya cewa Allah subhanahu wa ta'ala a zamanin mu zamanin sahibul asar wa zaman ne, al'imam Mahdi alaihi salam, kuma mun yi mishi mubaya'a, mun sallama ma al'amarinsa.
Ajjalallahu
Idan waɗanda ya bar muna kuma mun miƙa musu wuya. Idan ya zama cewa la, a wannan bahasin ba mu iya tabbatar da cewa Imam Mahdi alaihi salam yana raye ba, lalle akwai buƙatar mu je mu nemo imamin mu na wannan zamanin, kuma da sharaɗi ya zama imami ne da yahduna bi amrina. Akwai buƙatar ya zama ya cika waɗannan sifofin imamancin da muka tabbatar a alƙur'anance a zaman makin da suka gabata. Saboda haka, Malam Mustapha, wannan bahasin yana daga cikin muhimman bahasoci akan abin da ya shafi bahasi akan Imam Mahdi alaihi salam.
Ajjalallahu ta'ala.
Muna so mu shiga wannan bahasin ne, sawa'un an yarda da cewa Imam Hassan, an yarda da cewa Imam Mahdi alaihi salam ɗa ne daga cikin 'ya'yan Imam Husaini alaihi salam ko ba a yarda ba, sawa'un ɗa ne daga cikin 'ya'yan Imam Hassan alaihi salam ko kuma ba a yarda ba, muhimmi matuƙar ya zama yanzu mun iya tabbatar da akwai Imam Mahdi alaihi salam, ko ɗan wane ne, sawa'un ɗan Imam Hassan alaihi salam ne ko ɗan Imam Husaini alaihi salam ne, wannan yana nuna cewa lazimi ne a yi riko da shi. Idan ya zama ba mu iya tabbatarwa ba, so akwai buƙatar mu zo mu san cewa to wane ne mahaifin shi nan gaba in za a haife shi. Wanda yanzu in mun tabbatar yana raye, kaga wani abu ne mai sauƙi mu iya gano mahaifinsa. Idan kuma ya zama cewa ba mu tabbatar yana raye ba, akwai buƙatar mu san waɗanne sifofi mahaifin nashi yake da shi, in akwai buƙatar sifofi kafin ya haifi Imam Mahadi alaihi salam.
Ya
Malam Mustapha, akan wannan asasin malaman da suka tafi akan cewa lalle an haifi Imam Mahadi alaihi salam sun kawo dalilai da daman gaske da suke tabbatar da cewa lazimi ne a wannan zamanin ya zama cewa akwai Imam Mahadi alaihi salam. Dalili na farko, kuma da dalili na farko mai ƙarfi mai mahimmanci, shine ta hanyar dogaro da hadisin Thakalaini, ko kuma mu ce hadisin khalifofi biyu, ko kuma mu ce hadisin da manzo yake cewa in kun yi riƙo da wannan abin da na bar muku, ba za ku taɓa ɓacewa a bayana. Ta hanyar wannan hadisin ya zama cewa sun kai ya zuwa ga natijoji masu yawan gaske. Amma Malam Mustapha, kafin komai akwai buƙatar ya zama cewa wannan hadisi ɗin mu ɗora shi akan teburin bahasi domin mu ga cewa hadisi ne da ya cika sharuɗan da muka faɗi a baya ko bai cika sharuɗa ba.
Na'am, waton sahihi ne ko hasan ko kuma ya kasance mutawatir.
Yawwa, hadisi ne da za a iya dogaro da shi ko ba za a iya dogaro da shi ba. Duka al'umma da makarantun musulunci, Shi'a da sunna, sun yarda da hadisin ko kuma ba su yarda da shi ba.
Ko ba su yarda.
Idan muka tabbatar da samuwar hadisin, sannan mu zo mu yi bahasi akan cewa akwai wani hadisi da yake cin karo da wannan ko babu. Kamar hadisin "Na bar muku littafin Allah da sunnata." Idan ba za su ci karo ba, wanne ne tabbatacce a cikinsu, wanne ne ba tabbatacce ba? Idan duka tabbatattu ne, ya za a yi a yi jam'i ɗinsu?
Na'am, waton idan ya kasance shi wanda suke cewa manzon Allah ya ce ya bar ma al'umma ta littafi da sunna ne ya inganta, kuma shi wannan hadisin na Manzo Allah da yake cewa na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, shi ma ya inganta. Kenan akwai hanyar da zamu iya mu
Yawa, shine sai mu zo mu ga cewa zai iya yiwuwa duka su biyu mu yi aiki da su, mu tafi da su a tare, ko ba zai iya yiwuwa ba. Bayan waɗannan abubuwan, sannan mu zo ya zuwa ga saƙon hadisin da ya inganta daga cikin waɗannan hadisai ɗin. Tashin farko da ya zama cewa hadisin thaqalaini ko hadisin khalifataini yana da sigogi mabambanta. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da kalmomi mabambanta gurin isar da saƙon, kuma a gurare mabambanta. Wato yana so duk wata hanya da za ta ba shi damar cewa lallai saƙon da yake so ya isar ma al'ummar shi ya isa, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi amfani da waɗannan kalmomi ɗin.
Na'am, kenan dai afuwan malam, ba Gadir baran da aka yi Hajjatul Wada ne ba ɗaya manzon Allah ya faɗi wannan?
La, yanzu insha Allah subhanahu wa ta'ala a hankula a hankula Malam Mustapha zai bayyana.
To, insha
Da ya zama cewa yau ba zai yi mu iya haska ibara ba, zan karanta ibara ɗin. Siga ta farko da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da ita shine abubuwa masu kima guda biyu. Yake cewa an Zaid ibn Arqam qala lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an hajjatil wada wa nazala bi Gadir Khum amara bi dawhatin faqumimna thumma qala ka'anni du'itu fa'ajabtu inni qad taraktu fikum athqalaini ahaduhuma akbaru min al-akhar kitab Allah azza wa jalla wa itrati ahla baiti fanzuru kayfa takhlufuni fihima fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawda. Daga Zaida ɗan Arkam yake cewa bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga hajjin bankwana, wato rayuwa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ta yi kusan karewa. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana shirye shiryen barin gidan duniya. Ya ce sai muka sauka a wani guri da ake kira da Gadir Khum. A wannan lokacin sai ya zama cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana huɗuba da jawabi. Daga cikin abin da Alkhatam yake cewa, haƙiƙani an yi kusan a kira ni in karɓa. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam yana yi ma al'ummar shi kamar jawabin bankwana ne, cewa lalle ku sani ina kusa da komawa zuwa ga masoyi na hakika. Sai yake cewa inni haƙiƙani qad taraktu fikum, na bari a cikinku. Kaga yana suwa yake gaya ma?
Su waɗannan sahaban da suke
sahabai da kuma al'ummar shi masu zuwa nan gaba, cewa bayana me na tafi na bar muku?
da za su biyo baya.
Ya ce na bar muku abubuwa masu kima guda biyu. Ahaduhuma, na ɗaya daga cikinsu, akbaru min al'akhar, ya fi ɗaya girma. Ya ce kitab Allah azza wa jalla, na farko shine Alƙur'ani. Wannan yana nuna cewa akwai Alƙur'ani a rubuce. Wa illa da babu Alƙur'ani, babu buƙatar manzon Allah ya ce na bar muku Alƙur'ani.
Tunda ba haɗe yake ba haɗe yake ba.
Ina zai zama cewa wannan yana wannan ɓarayin yana gidan malam wane, wannan surar tana gidan malam wane. Ba hikima Alkhatam ya zo ya gaya musu na bar muku littafin Allah.
Wato malam, duk da yake ishara ne ba cikin bahasin ba, kenan kadiyan jam'ul Qur'ani shi ma abu ne da yake da buƙatar.
Imanin mu shine Alkhatam ya tattara Alƙur'ani tun manzon Allah yana raye. Aka tattara Alƙur'ani. Shi yasa nan mai Alkhatam yake cewa na bar muku littafin Allah. Wannan yana nuna akwai wani abu wanda zai karɓa sunan littafin Allah. Wa illa ba littafin, ba hikima manzon Allah ya ce na bar muku shi.
Yake cewa na farko na bar muku littafin Allah. Ya ce wa itrati, da tsatsona, ahla baiti, iyalan gidana. Kaga kalmomin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake amfani da su. Wannan yake nuna ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa nan gaba wasu za su zo su yi ma kalmomin, su ba su wasu ma'anoni da tawiloli saboda cimma muradansu da hadafofinsu da su da suka sa gaba. Sai ya zama Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam duk wata hanya da zai sa waɗannan mutanen su kau da al'umma ya zuwa ga wasici da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya rufe ta. Sai manzon Allah ya ce tsatsona, ahla baiti, iyalan gidana. Kaga ba wani maganan yanzu a zo a ce muna ahlu baiti yana nufin a Alkur'ani ya zo an sa mata annabi wane ya zo. Lala, manzon Allah ya ce tsatsona, matar mutum kuma ba tsatsan shi
ba tsatsan shi bace. Na'am.
Yake cewa saboda haka ku duba ku gaya za ku wakilce ni a cikinsu. Wannan me yake yi? Wasiya yake yi. Mu girmama hankalinmu, daga ina ya fito?
Ya fito daga aikin
hajjin bankwana. Wannan yake nuna sannan me ya fara cewa an yi kusan a kira ni In karɓa kira.
kuma in karɓa kira.
Wannan yana nuna wasiya yake yi. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi ba wasiya, magana ce da dalili da hujja.
Ba sa. Na'am.
Ya ce saboda haka ku kalla ya za ku wakilce ni a cikinsu. Wannan kalmar tana nuna cewa manzon Allah yana so al'umma su yi riko, kuma yi abin da yake nema a gurinsu su ne su yi kyakkyawan riko da halifantakar shi a cikin waɗannan nauyayen guda biyu ko kuma waɗannan abubuwan masu kima guda biyu da ya bar musu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara yanke uzuri, kila wani ya ce ƙur'ani kawai, wani ya ce iyalan gidan annabi kawai, sai ya ce fa'innahuma lan ya tafarraqa hatta yarida alayya al. In kuna so ku kasance akan tafarki na, akwai buƙatar ku riƙe Alƙur'ani da iyalan gidana, ba za su taɓa rabuwa ba. Bayan da za a yi ka ce yanzu kai ka riƙe Alƙur'ani ka bar iyalan gidan annabi, bayan da za a yi ka ce ka riƙe iyalan gidan annabi ka ba Alƙur'ani. Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam biyu yake so. Kuma ya ce tare suke, ba za su taɓa rabuwa da juna ba. Sun maƙala, sannan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah azza wa jalla maulaya. Allah subhanahu wa ta'ala shine maulana. Wa ana waliyyu kulli mu'minin, ni kuma ni ne waliyin kowane mumini. Thumma akhadha bi yadi Aliyin. Sannan ya riƙa hannun Ali. Faƙala, yake cewa man kuntu waliyuhu fa hadha waliyuhu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Alkhatam yake cewa saboda haka duk mutumin da na kasance waliyan shi, majibincin al'amarin shi, Ali ne majibincin al'amarin shi. Allah ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amarin Ali, ka yi gaba da ƙiyayya da wanda ya yi gaba da
al'amarin Ali alaihi salam. Na'am.
Faƙultu, sai shi mai ruwaito hadisin yake cewa faƙultu li Zaidin sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da gaske ka ji waɗannan kalmomin yanzu da kake faɗi daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Faƙala ma kana fi dawhati ahadun illa ra'ahu bi ainihi wa sami'ahu bi udhnayhi. Ba wani mutum da yake a wannan gurin ba ce ya ga Alkhatam kuma ya ji waɗannan zantukan da nake faɗi.
To me yasa kuma ba a faɗin ba?
Wannan hadisi na farko wanda yake ishara da nuni da abubuwa masu yawan gaske waɗanda nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala a dunkule za mu yi ishara da su kafin mu tafi ya zuwa ga asasin dalilin da ya sa muka kawo waɗannan hadisan.
Qala Abu Ja'far.
Na'am.
Yanzu marubucin littafin zai yi ta'aliki cewa wannan hadisin akwai shi a makarantar malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, malaman sunna sun yarda da ingancin shi ko yaya? Ya ce fa hadhal hadithu sahihul isnadi, la ta'ana li ahadin fi ahadin min ruwatihi. Yake cewa wannan hadisin isnadin shi ingantacce ne, ba wani mutumin da yake karɓa sunan malami da ya soki ko da mutum ɗaya daga cikin mazajen da suka ruwaici wannan hadisin. Imamu Tahawi me yake ce mana? In kaga wani yana wannan hadisin bai inganta ba, yana ba wannan hadisin, ka tabbata ba malami ba ne.
Na'am, tun da gashi ya ce ba wani malami
ba wani mutum ɗaya mai karɓa sunan malanta da ya yi suka da gyaran fuska akan ɗaya daga cikin masu ruwaitar wannan Ɗin.
marwaita hadisi hadisi.
Wannan hadisi ɗin a ina ya zo? Ya zo ne a littafin Sharhu Mushkilil Athar, marubucin littafin Abu Ja'far Ahmad ibn Muhammad At-Tahawi, shekara ɗin haihuwar shi shekara ta 239, wafatinsa shekara ta 321. Littafin da muka yi amfani da shi ta hakikin Shek Shu'aib al-Arnaud ne, bugun Mu'assasatul Risala, shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1987. Gurin da aka buga littafin Lubnan ne, Beirut. Littafin yana da juzi'i 15 ne, juzi'i na 5, shafi na 100, shafi na 18 zuwa shafi na 19. Wannan malamin farko da ya ruwaici wannan hadisi ɗin, a gurguje a dunkule, za mu tafiya zuwa ga malami na biyu. Ya zo a hadisi mai namba 4576, yake cewa an Zaid ibn Arqam قال لما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من حجة الوداع ونزل غدير خم، أمر بدوحات فقممنا، فقال كأني دعيت فأجبت، إني قد تركتم فيكم الثقلين، أحدهما أكبر من الآخر، كتاب الله تعالى وعترتي، فانظروا كيف تخلفوني فيهما، فإنهما لن يتفرقا حتى يرضا علي الحوض. ثم قال إن الله عز وجل مولاي وأنا مولى كل مؤمن. ثم أخذ بيد علي فقال من كنت مولاه فهذا وليه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه. وذكر الحديث بطوله. هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه بطوله. Alhakim Annaishaburi yake cewa daga Zaid ibn Arqam cewa bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya dawo daga hajjin bankwana, ya sauka a wani tafki da ake kira Gadir Khum. Yake ce masa habban shi ya ta an tara mishi mutane, ya yi musu jawabi. A cikin jawabin yake cewa haƙiƙa an yi kusan kira na in karɓa. Haƙiƙa ni na bar muku abubuwa masu girma guda biyu a cikinku. Ɗaya ya fi ɗaya girma, littafin Allah da tsatsona. Ku kula, ku kalla, ku duba yaya za ku yi halifance ni a cikin waɗannan abubuwan masu girma guda biyu da na bar muku. Kuma ku sani cewa wasu abubuwa ne da ba za su taɓa rabuwa da juna ba har ya zuwa tashin kiyama. Sannan yake cewa hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine maulana, ni kuma ni ne maulan kowane mumini. Sannan ya riƙa hannun Ali alaihi salam, yake cewa duk wanda na kasance maulan shi, to Ali alaihi salam shine waliyan shi. Allahumma wali man walahu, Allah ka so wanda ya so Ali, ko ka jibinci wanda ya jibinci al'amarin Ali, wa adi man adahu, kai kiyayya da wanda ya kiyayya da Ali. Yace wa zakara al-haditha bidulihi, sai ya faɗi hadisin da tsayin shi. Sai Alhakim Naishaburi yake cewa hadha hadithun sahihun ala sharɗin shaykhain, wannan hadisin ingantacce ne a bisa sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta Walam yukhrijahu bidulihi.
hadisi.
Amma Bukhari da Muslim ba su fitar da wannan hadisan ba da wannan siga ɗin da tsayin nashi. Babu shi a Bukhari.
Duk da gashi su sun gindaya ma kansu sharuɗa na cewa in ya cika sharuɗa kaza za su hidda, amma kuma sai zamanto wajen hidda wannan hadisi ba su kawo shi gaba ɗaya ba.
Ba su fitar da shi da wannan shakali ɗin da wannan siga ɗin nashi ba. A nan gurin Alhafiz al-Zahabi bai yi ta'aliki ba. Bai ce komai ba.
Kuma al'ada yana ta'aliki.
Yana ta'aliki, amma bai ce komai ba. Wannan za a duba Al-Mustadrak ala Sahihaini, tare da littafi din akwai ta'aliqat ɗin Zahabi fi Talkhis. Marubucin littafin shine Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi. Bugun Darul Kutub Al-Ilmiya ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Ata. Yana da juzi'i huɗu ne, juzi'i na uku, shafi na 118. Malam Mustapha, wala Allah za a iya samun wani ya ci tun da Alhafiz al-Zahabi bai yi ta'aliki ba, wannan yana nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba. Da a ce wannan hadisin ya inganta a mahangar Alhafiz al-Zahabi, Alhafiz al-Zahabi ya ce wani abu a kai.
Da ya ce wani abu a kai.
Idan muka samu wanda ya yi irin wannan iskaliya ɗin, kamar yadda kuma wasu marubuta sun yi ƙoƙari su dogara da irin wannan abubuwa ɗin gurin nuna cewa lalle a mahangar Alhafiz al-Zahabi wannan hadisin yana da iskaliya. Idan ya zama cewa akwai mai wannan ra'ayi ɗin, sai mu ce alhaqqu wal insafu, wannan ra'ayin nashi yana da mushkila. Bai zama lazimi ba dan Alhafiz al-Zahabi ya yarda da ingancin shi ba, lazimi ne a cikin Almustadrak sai ya faɗi ba. Zai iya yiwuwa ya yarda a wani guri ya faɗi, amma a
Al-Mustadrak bai ambata ba.
Wato rashin faɗin shi a Al-Mustadrak baya nufin bai yarda da ingancin shi ba. Amma me dalili? Alhafiz Ibn Kathir yake cewa wa qad rawan Nisa'i fi sunanihi.
To, akar makalla, ban san ba ko za ku bar.
To, insha Allah malam, bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci.
To, insha Allah, muna godiya malam sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan karatun yana amfanar da mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda aka saba, insha Allah sai a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu abin bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai muka saurare.
Shi yayi gangar jikin gadaru.